Sunana Abdulmumini Shehu Sani, shugaban jam'iyyar NCP, National Conscious Party, a cikin jihar Katsina, kuma tsohon ɗan takarar gwamna karo biyu a cikin jihar Katsina a ƙarƙashin tutar jam'iyyar. Dangane da taron manema labarai da na kira, na kira taron manema labarai ne domin kamar yadda jam'iyyar APC ke ikirarin yaƙi da rashawa da cin hanci a cikin jihar da ƙasa baki ɗaya, mu nuna ma jama'a cewa wannan da'awar tasu ta yaƙi da rashawa da cin hanci ba gaskiya ba ne ba. Kundin tsarin mulkin Najeriya ya ba duk ɗan ƙasa dama da 'yanci ya hito ya da'awa ta 'yanci ne. Wannan al'amari tabbataccen al'amari ne. Wadda ta shugabanci shari'a zaɓe a cikin jihar Katsina wanda ke gaban kotu, gwamnan Katsina Aminu Bello Masari, ya yi amfani da dama ta bada cin hanci ga wannan shugaban mai shari'a, wanda mu muka yi Allah wadai da wannan al'amari. Kuɗin ita da yake 'yan ƙasa ce wadda take aiki bisa tsari na doka, ba don cin amana mutane ba, kamar yadda ta yi rantsuwa da cewa za ta yi hukunci na gaskiya, suka kai mata cin hanci na wanda kuɗi suka kai kima dala Amerika 193,000. A matsayinta na ma'aikaciya wadda abin alfahari ne gare mu a ce yanzu yadda ake kallon shari'a ta lalace a Najeriya, akwai irin waɗannan mutanen wanda suke aiki da gaskiya a cikin ƙasar nan. Ta maida ma hukumar bincike da DSS don ajiya, domin ta yi rantsuwa ba za ta anshi rashawa ba. To muna kallon in har shugaban ƙasar Najeriya da gaske yake yana yaƙi da rashawa da cin hanci, ko ba komi wannan laifin ya kamata a hukunta Aminu Bello Masari, kuma ya nuna gazawar shi. Kuma wannan idan ba a ɗauki matakin da ya dace ba, muna kallon gazawa ce ta shugaban ƙasa, gazawa ce ta hukumar shari'a ta ƙasa. Abin kunya ne a ce ƙasar da ke da dokoki da ƙa'idoji na yadda rayuwar al'ummar ƙasa za ta kasance, a ce ana irin waɗannan abubuwa, kuma cin huska ne ga ita kanta hukumar shari'a.
To yanzu wannan batu, kana nufin shi kanshi, shi da kanshi gwamna Aminu Bello Masari ya bada wannan cin hanci, ko kuwa wasu daga cikin jami'an gwamnatin shi?
To ai ka san ita gwamnatin APC an kafa ta ne da yaudara ne, domin ba a kafa ta bisa adalci na demokradiyya ba. Ko da yake dai muna kallon Najeriya ta daɗe da gurɓata, ta samo asali da rashin shugabanci na gari. Kuma waɗannan maganganu da kaga ina hiɗi ma, ina hiɗi ne tsakanina da Allah, ba don ina tsoron wani ba, ba don ina shakkun wani ba, ba kuma ina tsoron abin da za a iya mana ba. Rayuwata tana ga mahalicina. Kuma abun kunya ne gare mu mu matasa, da duk abin da aka tashi ƙasar nan sai a ce 'yan mazan jiya. To muna so mu gwada masu mu kanmu matasan yanzu zuciyar mu tsaye take, kuma daga kanmu za a tabbatar da gaskiya. Don haka idan wannan abun ya kasance kamar wani na kallon ba daidai ba ne ba, hukumar DSS ta hito ta yi ma al'umma jawabi wannan rasiɗin cewa ba gaskiya ba ne, ba a maida mata kuɗi ba, ko kuma ita alƙaliyar da ta maida kuɗin ta zo ta gaya ma duniya cewa wannan abun gaskiya ne ko ba gaskiya ba ne ba, domin muna son wannan abu ya zama shine sila ta da yin adalci ga al'ummar Najeriya baki ɗaya.
To yanzu ku a naku ɓangaren, wani mataki kenan za ku?
Mataki dai na farko, mun fara tara gangami na manema labarai domin a san abin da ake ciki. Na biyu, alƙalan da za su yi abin shari'a ta gaba su san da sani cewa da mutanen da abin da suka san abin da suke hudda, kuma muna nan muna kallon su, wanda kuma duk ya ci amana ƙasar nan Allah zai wulaƙanta shi, zai tona mai asiri. Kuma mataki na ƙarshe, idan har aka kuskura aka yi ma Aminu Masari alfarma, to gaba ɗaya dokokin Najeriya an ɓata su, saboda wannan abin ya faru a baya Akwai kakakin majalisa Salisu Buhari, an same shi da laihi irin wannan, an kore shi daga majalisa. Akwai Inwarem, shi ma an same shi da irin wannan laihi, an kore shi daga mukamin shi. Don haka me zai hana Aminu Masari ba za ta ci shi ba? Kuma muna jiran wannan abun idan aka yi, ba an yi ma PDP, jam'iyyar PDP alfarma ba ne ba, ko wata APC alfarma. A an yi ma al'ummar jihar Katsina abin da ya dace ne bisa tsari na doka. Kuma da an yi haka, za mu hito mu sake zaɓe, kuma za mu ja hankalin talaka yadda ake yaudara su da shugabanci, ana kwashe masu kuɗi, ana ɓata masu 'ya'ya, ana ɓata masu dukiyoyi, ana kasa fita haƙƙin al'umma. Idan za a bi abin da doka ta zo da shi, za a zauna lahiya ƙasar nan.
So wannan zargi da kake ta magana, a wannan ai zargi ka kira shi, kuma ba gaskiya ba ne.
To amma baka ganin suna da rasidi wanda yake daga hukumar DSS? Ba ganin hakan ya nuna akwai ƙanshin gaskiya a magana?
To wannan shine karon farko da aka faɗa mana cewa hukumar DSS tana da rasidi. Ba abin da take saidawa, ba kuma wani abu take na kasuwanci ba. So ba ta da alaka da rasidi. Rasidi an je an gwada cewar an ba da kuɗi safe keeping, a ajiye a mai sa'ilin nan. Ka dibi abin da ku takardar da kuke zargi ko ku ake zargi wanda aka karanta muku, ita tana zargi akan cewar wai a wannan Court of Appeal ake so a bawa cin hanci saboda shari'ar da ta rage da za su yi. Waccan takarda kuma ana maganar alkalin da an riga an yi hukunci a waccan kotun ta wuce. To wannan maganar ƙarya ce da propaganda. Kuma idan ita alkalin, in ita ta bashi wannan rasidi din, ai ta fi shi sanin menene shari'a, mai shari'a ta tanada akan irin waɗannan. Idan wani ne ya bata cin hanci, wane ne shi? Shi wanda ya rubuta takardar can bai rubuta sunan shi ba. Wanda ya bata cin hanci, in an ba da cin hanci, ina ake kai kuɗi? Za a kai ICPC ko EFCC, waɗannan wurare, ko 'yan sanda ko police station ta kusa da kai. Kana iya zuwa kai tendering ɗin abin da aka baka, ka faɗi wanda ya baka da kuma shaidu, ba da ka ba. Saboda haka wannan press conference yana magana biyu a kan menene, akan abu ɗaya. Nan abin da aka ce wannan bribe da aka ba da shine wanda ya shafi ita waccan alkaliyar wanda ta ce ita ta soke zaɓen gwamna, wanda an riga an gama da waccan shari'a din, an yi hukunci, yanzu an tafi appeal. Ana cewa ana ƙoƙarin wai a ba da cin hanci a Court of Appeal. Sa'ilin nan ni abin da yake ban mamaki, yake ɗaure min kai, yanzu sai hukumar DSS sai ta kira wannan mutumin, sai ta bashi rasidi, ta ce zai kai press. Ita dan me ba za ta yi ba? Duk wanda hukumar DSS ta kama ƙasar nan, in akwai buƙatar ta faɗa wa 'yan Najeriya, ita ke tana da PRO, ita ke press conference ta faɗa. Sa'ilin nan ita kuma waccan matar alkali ce, ta san yadda ake yi. Ana rubuta petition, ta rubuta petition, ta yi abin ga kara. Babu kashin gaskiya cikin wannan abin, propaganda ce kuma za su yi su bari. Allah dai shi yake bada mulki, ya ba wa Masari. So ni abin ma yana bani kunya. Wani abin idan mutum ya yi, sai ka ɗauka kamar bai ma san me yake yi ba. Wannan shine. So wannan takarda da press conference da aka kira ku hayaniya ce. Kafin wannan wanda ya yi, ai yayi su, yayi akan wasu, ba ma akan Masari ba. Abubuwa da yawa an yi su, har yanzu ba wanda aka yi proving. Saboda haka Masari, gwamna Aminu Bello Masari bai ba kowa cin hanci ba, babu kuma inda ya kai cin hanci. In kuma akwai wanda yake zargi ya ba shi cin hanci, ya kawo shaidu, kowane ne. Kuma ai ya san inda ya kamata da kuma ta ki kawo wannan ita alkaliyar sai da aka gama hukuncin har an tafi wata kotu. Ai da shi za ta yi amfani yadda ta so ta soke zaɓen. Wannan kaɗai za ta gwada ma duniya, sai ta ce an soke zaɓen. Ya ba a gwada ba.
Akwai waɗanda kuke takaddama da su a ɓangaren APC, akwai wanda kuke zargi dangane da wannan abu da kace, tunda kamar ingizawa?
Ni na faɗa maka, adawar da Aminu Bello Masari yake ba da NPDP kaɗai ba ne. Adawar NPDP ma tana da sauƙi saboda rasa mulki ne da suka yi. Suna tunanin ba tunani, ai ba su ma tunanin cewar wannan kujerar amshe a bawa jam'iyyar PDP. A'a, wasu ne da ke cikin jam'iyyar APC wanda suke ga su ma 'yan gata ne a jam'iyyar APC, wanda suke ga za su iya kawo Masari cikas a rayuwar shi. Saboda haka su ne suka sha alwashin ta kokaka sai sun raba shi da wannan kujerar. Ka kalli abin bakin ciki, abin mamaki, wai a ce wai an je kotu ta tribunal, gwamnan jiha, a ce wai ana takaddama Ana takaddama akan wai ga wata takardarsa a rubuta Aminu Bello, wannan an rubuta Aminu Bello Masari, wai har ya zama abin da aka je kotu, wai kotu ta rushe zaɓe saboda wannan. Masari garinsu ne. Akwai mutum duk wanda ke garinsu, in ka ga dama za ka iya rubuta sunanka kaɗai, kana iya haɗa da garinku, ba haka ba ne?
To sai mun waɗannan wanda kuke zargi, tunda kun ce naku ne na APC, ba ku kora su ne ku huta da wannan abubuwa da suke muku?
Ai idan ka san a menene a sululuka, Hausa ne ta ɓace mun. To su waɗannan mutanen ai sun kasa fitowa fili. Idan suna so a yi rigimar, ai fili za su fito. Amma ka koma kana cuso fitina, kana cuto ƙazafi da sharri, wannan ba zai fito ku komai ba. Aminu Bello Masari dai shine gwamnan jihar Katsina. Abinda ba ku so yayi, yayi. Sa'ilin nan mutumin nan ba ɓarawo ba ne. In ku kuka samu wannan damar, da yanzu jihar Katsina ba a san halin take ciki ba. Abinda kuke so, in kun isa ku gwada mana, shine ku zo ku ce shekara 4 nan da yi ga rashin gaskiyar da yi. Ku da an san abubuwan da kuke yi, kuma abin baƙin ciki a menene, sai ku rasa ma wanda za ku sa ya zo ya press conference. To ku ku sanya daga cikin ku mana. Saboda haka ina so in faɗa ma duniya, idan hukumar DSS ita ta ba da wannan rasidin, to ita za ta zo ta fito ta faɗi. Kuma hukumar DSS ya kamata ta faɗi kafin a yanke wancan hukuncin, tunda an ce ana zargin wannan ba abin ga cin hanci akan wancan hukunci ne da tunan an riga an yi shi. Wannan kuma ana zargi kuma akan wanda ake tafi ga. So bas an yi wancan hukunci, sun ga ba su yi nasara ba, yanzu kuma so suke su kirkiro wani abun. In Allah ya yarda, babu inda za su yi nasara akan irin wannan abun. Masari da shi da gwamnatinsa ba wanda suka ba cin hanci, don ba su da laifin da za su ba da cin hanci. Zaɓe dai an yi, Aminu Bello Masari ya ci zaɓe. A Najeriya ba inda aka yi zaɓe ba a yi tashin hankali ba irin Katsina. A Najeriya ba inda aka ba wa Buhari da shi kansa gwamnan ƙuri'a irin Katsina, in ka auna da population na kowace jiha. Sa'ilin nan babu inda aka hana wani ya yi zaɓe ko aka ci mutuncin wani, aka zo aka sanar da zaɓen nan ya ci, wani ya zo ya ce ya yi ƙara, kuma ƙarar ya yi bai yi nasara ba, sannan zai zo ya bullo da wata hanyar. Mai gaskiya shine zai ba da cin hanci. Wanda bai ci zaɓe ba yana so a ƙwace kujera a bashi, ai shine daidai da ya ba da cin hanci. Ai ya kamata 'yan Najeriya ai suna da ilimi. Wannan takarda ɗin ya kamata ma mu ɗauki mataki a kanta, kuma ba za mu ƙyale ba, za mu ɗauki mataki a kanta.